Hajiya Rabi, na rasa abin da ike min daɗi. Damuwa ta dame ni. Na rasa abin da ike min daɗi.
To fa.
Tsakani da Allah da Annabi. Masifa ta yau daban ta gobe daban tsakani da Allah. Na gaji.
To, abin dai ba daɗi Hajiya Maimuna. Tahir dai na ga ba yaro ba ne. Tahir tuntuna a ce bai miki kishiya ba sai yanzu da girma ya kama ku.
Iskanci irin na ɗa namiji mana.
Yanzu wannan tsinannin mazan fa iskancin da suka tsara kenan. Haka wallahi mijina in gaya miki ya tataro aure kiki kiki in gaya miki nayi nayi da shi ya nuna shi Allah ka tafar ba zai fasa ba. Na je gurin wani mutumi ya ce mana aiko in ba mutuwaye ba wannan aure ba za a fasa yin shi ba. Muna zaune in gaya miki da shi na runtumo shi daga kan bene. Na baki labari Allah ya zo ya faɗi wanwar har yanzu in gaya miki. Eh ban ma jin zai tashi ba. Ina tunanin ba zai tashi ba wannan.
Allah Rabi.
Allah ga dukiya in gaya miki sai yadda na yi da ita.
Ki ce Ashe shi ne silar wannan cutar da ike yi.
sai yadda na yi da ita. Shi ne in gaya miki. Shi ne.
Taskawata.
Shi ne in gaya miki.
Kina wuta.
A'a to ai dole.
Ga dukiya
Yadda suke da wutan nan kai ma gwara kai musu wutar sai kika kun zauna lafiya.
Wallahi ga
Wuta da wuta in aka haɗa aikin ga.
Faya ko faya kenan.
A'a, ai shi ne.
A'a.
Amma in kika tsaya ke wuta shi wuta ke ruwa to akwai matsala. Akwai matsala kina zaune uku ma zai karu har da ke ta huɗu.
Yanzu abin da nake so da ke ƙawata.
Ina jin ki.
Yanzu mafita.
Ai akwai mafita. Yau ni da na rintumo shi daga kan bene kuma ba wanda ya gane ke bar in dudduba in ga kan zo in barin baki. Akwai wani malami a ƙauye idan kina da buƙata wallahi tuni zan aika mu da ni da ke gurin shi.
Wace buƙata kuma?
Mu je.
Ni ba nake da buƙata.
Ki shirya kawai yar uwa in raka ki.
Ki sa min lokaci da rana mu tafi.
Ba ki da matsala ba damuwa. Duk sanda kika shirya a shirye nake zan raka ki.
Alhamdulillah.
Can cikin wani ƙauye ne zan raka ki za mu je.
Ƙawata.
Na'am.
Ashe gara da na kira ki. Da zayyana miki abin da yake raina.
Ai kwa dai.
Ina nan ina fama da wani shashashan malami.
To.
Wanda ban san ma ta ake min ƙolin menene ko ludai ƙolin ludai ko ƙaulin tasa ko ƙwallon fate na rasa ma ni me yake faɗa. In gaya miki.
An gaya miki malaman nan na nan sai dai su ta cinye miki kuɗi. Amma in kika je ƙauye to a nan aiki yake. Yanzu nan za ki gani cika faɗa da cikawa.
In ba shi kuɗi ya shige ɗaka da matansa ya cika.
Haka suke, haka suke amma in kika yi in kika yi nesa da gida kika dimfari ƙauye irin manya-manyan ƙauyukan nan ba malamin da babu a nan in gaya miki kala-kala.
Ranar ma ta kame ɗan akuya ba.
Sha yanzu magani yanzu. Kin ga irin wayannan maguzawan na kan dutsen nan wayanda ko kisa kike so a yi miki yanzu yanzu ne su ba ruwansu kuɗi kawai wani ma ba zai karɓi kuɗin ba ca zai sai buƙatar ki ta biya. Amma yanzu yanzu ne in Allah ya dafa in gun malamai muka je in kuma gurin bokaye za mu je su ne sha yanzu maganin yanzu.
Irin su nake so Hajiya Rabi.
To shikenan, ki shirya.
Tuntunin da ta lalube a cikin duhu.
Ai ina ai gwara da kika neme ni.
A gidan nan ana neman a mai da ni bora a zauna a kaina a gidan nan.
Hajiya Maimuna ai da abin ma bai yi wai kaka ba da ma ba a kai wannan matakin ba.
An gama.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma.
Eh. Oga ga wayar. Amma oga wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka.
Dan kiripto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo masu sai da airtime na kati muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma mun kawo muku talla.
Tallan Pocket Broker. In har ka kasance kana yin trading, ka san me ake nufi da broker. Kuma a cikin Pocket Broker an ware wani ɓangare mai suna social trading. Mutane da dama sun samu kuɗi da social trading, kamar yadda nake nuna muku su a cikin screen ɗin wannan bidiyon. Zan nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Za ku yi amfani da Gmail ɗinku, sannan kuma ku saka security, sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin bidiyon nan domin mu ga daga inda kuka yi rijista. Sannan kuma bayan ka yi rijista, idan kana so ka yi trading, ba dole sai ka yi depositing ba. Kana iya gayyato mutane sannan ka yi investing da abin da suka yi a kai. Sannan kuma idan kana so ka yi depositing, nan ma akwai ɓangaren da za ka yi wannan depositing ɗin. Kowa ya san depositing nan ne inda ake saka kuɗi. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake trading da kuma yadda za ku samu kuɗi a Pocket Broker. To kamar dai haka ne kuke gani, ina nuna muku ne yadda ake samun kuɗi a Pocket Broker, harkan trading, da kuma mutanen da suka samu kuɗi a Pocket Broker. Da haka ina gayyatan ku kuma da kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, ku zo wannan harkan domin kuma ku samu kuɗi a cikinsa. Sannan kuma akwai ɓangare na musamman na withdraw. Kowa ya san withdraw nan ne gurin cire kuɗi. Kana iya cire kuɗinka su zo cikin account ɗinka a cikin minti guda. Don haka za ku iya cire kuɗinku ta USD ko kuma ta Bitcoin, kuma kuɗin direct za su sauka cikin account ɗinku. Ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin wannan bidiyon domin yin rijista. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara gaya muku fa, kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari. Ku zo cikin wannan tafiyar domin a gudu tare a tsira tare da ku.
Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya.
Wai amma baka lura da wedan da ake kwana biyu ba? Ai zafi, ai sanyi.
Ni kin san irin wannan weather ma da ake tafi man daɗi. Tafi dacewa ma da kala fatar jikinki. Gashi nan kin yi fresh abinki.
Kai. Amma ka san menene?
A'a, sai kin faɗa.
Abin da Fatima ta mun gaskiya ban ji daɗi ba.
Ni sai nake ganin kamar wadda aljanu suka shafe ta. Saboda yanayin ta kaɗai ake duba ki ga ba ta abu irin na mutane normal. Musamman ma yadda ta ɗauki kwalba ta buga Magaji aka, duk wanda yake lafiya ai ba zai irin wannan abu ba.
Aljanu. Shikenan yanzu mutum duk abin da ya sai ya ci baga sai a ce aljanu, ba abin da yake damun ta, hassada ce kawai. Baka lura ba amma kwana biyun nan ko magana soyayya ba ta so a mata?
Allah dai ya kyauta mata. Amma dai gaskiya dai akwai matsala. Don tun da ta fara buga masa kwalba, to ke ma fa sai kin yi hankali.
Wani? Ai na rantse da Allah in ta buga min kwalba, hauka za mu yi a gida ni? A'a. Ni ba za ma ta kai mu ga yin haka ba wallahi.
Usmanu.
Ana nan abu na abin da aka saba.
Wallahi ga muna. To kai ma ban da abin ka idan ba mu zo na mu hira su ya ba mu hira me zabi.
Gaskiya ne.
Kai ma ba mun san da kai da Hafsa kuna zauna kuna yi, kuna samun lokaci ku zauna ku yi hira. To ma dan mun samu lokaci mun zauna mu hira ai ba laifi ba ne ai.
Ni na faɗa maka?
A ai muna gani ko?
Eh mana.
To shikenan, ni dai yanzu zan shiga in haɗa kaya ne. Za ka zo mu je ko kuma dai?
A'a.
A ku gama magana, idan ka gama sai ka shigo.
To ina gama zan shigo. Kin san menene? Kin ga muna zaune muna hira cikin farin ciki, kawai kin ɗauko min zancen wace, zancen wata Fatima, zancen Aisha. Wai ke ba za ki daina irin wannan abu da kike ba? Kullum sai ne miki wannan magana. Babu kyau a zauna ana magana wani, haramu ne a cikin addini. Ka dinga zauna kana hira wani wanda baya wajen, ba daidai ba ne ba.
Ana yin magana sai ku fara abu haramun ne, haramun ne. Yanzu ni ta mun abin da ban ji daɗi ba, dan na zo na gaya maka shikenan ya zama laifi.
Kin faɗa min ba laifi ba ne ba, amma kin ga ba ta zauna a wajen nan laifi ne, haramun ne, muna cin namanta.
Yanzu dole ne sai tana
A'a, a'a, ya za ki fishi? Babbar magana yau fara da shi ya kama ni. Aisha.
So ne.
Hajiya Rabi? Akwai fa gagarumin matsala.
Ta nan ai sai kai mata bayani dalla dalla, boka.
Kina ji da kyau?
To.
Ita bayan da take magana ma kwata kwata ma mijinki baya cikin zuciyarta. Ita akwai wanda take so, kuma wanda take so din ma fa ga dukkan alamu abin da na ci a nan gurin kamar kina da alaka da ita ma. Kamar kina da alaka da shi. Akwai alaka tsakanin ki da wanda take so. Bari in gaya miki gaskiya. Yarki ba za ta taɓa samun abin da take so ba. Matuƙar ba a kau da wannan yarinyar ba. Sannan kuma kau da wannan yarinyar kamar kau da rayuwar ki ce. Rayuwar ku duk tana cikin hatsari. Na duba, na bincika abin da ɗan magiya ya gaya mini. Kwata-kwata ba za ki taɓa samun nasara ba kan wannan yarinyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Abin da nake so na gaya miki, ki fita daga sabgar yarinyar nan kwata-kwata. Don idan ba haka ba, idan kika matsa akan lamarin yarinyar nan, to ina gaya miki halin da za ki shiga na kunci nan gaba kaɗan. To wanda kike cike yanzu nafila ce.
Haba boka.
Kin ga. A'a, ki kwantar da hankalinki. Akwai hanyoyi da yawa mai sauƙi amma kuma sai dai wahala. Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Na gane. To abin da nake so da ki, idan kina so burin ki ya cika, za ki kashe maƙudan kuɗaɗe. Saboda aikin na gaya muku akwai wahala akwai sauƙi. Yawa sauƙin shi ne za a iya yi, wahala kuma za ku kashe kuɗi.
A to ai wannan ba matsala ba ne.
Boka, ai wannan mai sauƙi ne, inda kuɗi ne an kashe ma a baya.
An gama. Abin da nake so da ku, ku tashi ku tafi sai ran Asabar ku zo, saboda ran Asabar a iya abin da suka gaya mini a nan gurin ita ce ranar ku. Eh, ita ce ranar ku. Eh, ita ce ranar ku.
Muke boka mai goma.
Kar ku tsallake ran Asabar.
In Allah Tsallake ba boka mai goma.
Kuna tsallake ran Asabar. Ai gyara ce. Eh, in kuka tsallake Asabar ɗin nan to sai Asabar ta sama.
A'a, ba za mu tsallake.
Eh, saboda Asabar ita ce ranar ku.
Biyan buƙata muke so.
An gama, an gama. To Hajiya Rabi.
To, mun gode.
Ya gaida gida.
Dole sai ka so ni, Al'amin. Kamar yadda son ka yake ruruwa a cikin zuciyata. Ba ni kaɗai ya kamata in ji wannan zafin ba. Ya kamata kai ma ka ji shi. Ka ji yadda nake ji a cikin zuciyata.
Huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas.
A Sai oga. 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 Ya gidan?
Lafiya na ganka da kaya haka niki-niki, na zuwa?
Oga, oga, duk duniya ba wanda zan kai wa kuka na ya share min hawaye na sama da kai wallahi.
Kamar ya ba wanda zaka kai wa kukan kai share maka shi in ba ni ba? To me zan ma yanzu ni kenan, me kake nufi? Kai, bari in fito maka a mutum. Wallahi in ma kuɗi kake so yanzu ba samu za ka yi ba. Na san yanzu yadda na ganka da kayan nan niki niki, ca za ka yi kakar ka ce ta mutu kana neman kuɗin mota. To wala sisi ina baka Allah ya tsina.
Ba kakata ce ta mutu ba.
To me?
Oga, inda nake ne aka kora. Ka san dama kuɗin haya ta ƙare, sun ɗaga min kafa, sun ɗaga min kafa, wallahi ban biya ba.
Wa?
Kuma yau sun haɗo min karkici na sun koran. Oga, a taimaka min.
Sai koma garin sukare, sai koma gida.
Ƙauye?
Eh, kawai.
Oga, ɗakin ka zaka kai ni.
Waye?
In ɗan lanjara a nan dan Allah.
Ni?
Eh.
Ni in kai ka ɗaki naka dinga min ɗan ɗauke ɗauke? Ina fa da labarin ka can ɗin ma fa abin da ya koro ka kenan. Ni yanzu in aje ka ɗaki naka dinga min ɗauke ɗauke?
Wai har an gaya ma?
Ha. Wannan jarabar san kuɗi a cikin ka, ni yanzu in kai ka ɗaki na.
Oga, ba zan ma ba.
Kiyaye. Allah ya kiyaye. Yanzu dan Allah dan Annabi ka dube ka yadda kake ɗin nan fa, yanzu nan gaba fa yanzu aure zaka yi kuma ka haihu.
Eh, yanzu wata tana can ma wallahi in ta sallah addu'a ta kawai ta auren.
Kai ɗin?
Eh.
Wace kaddara ta faɗa kenan?
Haka ne. Ni dai yanzu ka kai ni inda zan kwanta.
A ni gaskiya yanzu in dai wuce shagon Samha to ban san kuma inda zan kai ka ba wallahi.
Ni ko gidan Ali Nuhu ne ka kai ni dan Allah dan Allah. In ma gidan Ali Nuhu ne ka kai ni.
Hello, salamu alaikum. Bai zo makaranta ba kuma? Ha, Ka san na yi tafiya ne wallahi jiya jiyan nan da daddare na dawo. Amma malam, kana duba shi ko da kyau? To wannan lamarin ya yake? To amma ai kai mun yi da kai cewa idan har baya zuwa kai min waya. To ba komai. Zan zo makarantar da kaina. Ba komai, zan zo makarantar da kaina. Amma ya aka yi haka?
Alhaji, lafiya na ji kana ta faɗa kai kaɗai?
Hababinta. Hababinta. Ya za a ce yaron nan tun da ya tafiya baya zuwa makaranta?
Wa gaya maka?
Yanzu nan da malamin su muke magana.
A'a. Wallahi akan ido na yaron nan kullun da safe yake tafiya makaranta, kuma sannan lokaci na yi zaka gan shi fa ya dawo.
To ba makaranta yake zuwa ba.
To ina zai je?
Shi ya san inda yake zuwa.
A'a, kaka ce haka gaskiya. Haba.
Wato goya masa baya kenan zaki.
A'a, Alhaji, me na goyon baya? Abinda na gani ne fa da ido na fa.
To yanzu malamin nasa kenan shine zai masa ƙarya.
A to ni dai ban ce ba, amma dai ya kamata ka duba dai. To gashi nan ya dawo ai.
Yawa sannu. Amir, me dalilin da yasa baka zuwa makaranta?
Bana zuwa makaranta kuma. Ba gaya ma.
Yanzu da malamin ku muke magana.
A haba wannan? Ai baba shine baya zuwa ai gurin sati 2 bai zo ba, dan lakcar da ake ma duk an wuce mu. Ba mu san me ya faru ba, amma dai shine baya zuwa gaskiya.
Ni za ka kalla ka gaya wa cewa ya
A shi dai kawai ya gaya ma ba daidai ba, kuma irin su kuɗi suke buƙata kawai a gurin baban mutum, sai su kira shi su ce mai baya zuwa. Kaga za ka ɗan tura mai na kashewa da na kati kawai, abin da suke kenan, amma dai ni ina zuwa.
To za ka fito min da lesson ɗin da aka yi muku na sati 2 da suka wuce tun da ne tafiya zuwa yanzu.
Alhaji, wannan fa duk ba wani abu ba ne na bincike, dan Allah kai haƙuri, kai kaga ce ka je ka ci abinci. Ya isa haka dan Allah.
Idan dai yaron ki zai tafi makaranta ije idawo baki ce me aka yi muku ba yau, in nuna miki, to ƙarya yake, bai je makaranta.
Alhaji, ni fa kakka man haka. Ko nan ba wani zurfi ne baka ce dole sai na in ya nuna min littafi zan iya gane me aka yi?
Ke baki san komai ba kenan? Ke baki karatun ba? Ko haka kawai naku? Duk mutumin da zai je ya sa ɗansa makaranta, ya je ya dawo bai tambaye shi me aka yi masa, bai lura da karatunsa ba, wallahi tallahi sai dai ta yi masa ƙarya.
Yaya? A a a.
Oga.
Yaya?
Oga, duk kai kaɗai a gidan nan?
Ni kaɗai ne.
Oga, ai kai kallon irin matsiyata kake mana, kuma ga ka a haka dai kazami kama irin baka da komai ɗin nan. Irin kama mabaraci.
Ni yanzu ni kazami ne, ni kuma mabaraci ne ni.
A'a.
Kuma matsiyaci.
A'a. Ni ne mabaracin, amma kai ba matsiyaci ba ne.
Yes, you can.
Wallahi gida yayi.
Kaga da Allah ina so dama in gaya maka kwana 3 za ka yi. Gaskiya ka nemi guri kwana 3 zan ajiye ka ka zauna.
Oga, sai ka ce wanda ya mutu kwana 3.
A'a. Ai ni gaskiya ce na gama, ni ba zan iya zama da kai ba. Wannan gidan da kake gani ni ma hajiya ce ta bani haya.
Nan din?
Nan din.
Wallahi gidan yayi kyau. Kuma kai kadai?
Ni kadai ne a ciki. Yanzu ga ɗaki can ka je ka ajiye kayanka. Da Allah, amma kana ajiya sai ka fice saboda ba ana so ka dinga zama a ciki.
Oga.
In ka shiga ciki bacci za ka yi.
A gajiya na zo ne wallahi.
Wallahi sai dai ka je can ka yi bacci wallahi da baccin rana ko wata rumfar za ka je, amma ba nan ba. Baccin rana ma ba za ka dinga yi a nan ba wallahi. In ka shigo nan dare.
Oga, tausaya mu.
Allah in ka shigo nan dare ne.
A dai tausaya mun dai, a duba dai oga.
Kai, kawo ma shigar maka da kayan ciki.
To ai ni kar in baka kayana ne kuma gobe ga ka samun kaya.
Au. Haka ne? To je ka je ka ajiye kayan naka, amma kana ajiye ka fice. Ga ɗakin can, ina nan na jiran ka zo.
A la ban fito ba.
A? Na uwarka ne?
Kin fahimce ni? Kin san duk duniya na daɗe ina son wannan ranar ta kasance da ni da ke, in zo in ƙaraso gare ki in faɗa miki abin da ke cikin raina, amma ba ni da hanya, ba ni da dama. Dole sai wannan damar da ta zo mini. Kin gane?
In dai soyayya ka ci, na karɓa.
Na'am?
In dai soyayya ka ci, na karɓa.
Dama ina so mu magana da kai.
To kai asuwa zan zauna in yi magana da kai.
Kudan kana takamar cewa kai dan gida ne. In kana takamar cewa dan gida ne, ni na fi ka zama dan gidan a cikin gidan.
Na fahimce ka, amma da na so a ce duba.
Duba da abubuwan da yake ta faruwa a tsakanin mu a ce.
Hayaniyar me nake ji ana yi, ana cece kuce, ana tashi?
Ba komai ba ne, ba kawai dai.
Da komai, kuma dole sai na faɗa. Ya za a ce waccan tsohuwar matar lokaci ɗaya rana tsakiya cak ta dube ni ta ce wai ni ba ɗanki ba ne. Wai ni ba ɗanki ba ne, me dalilin da za ta aikata min wannan abu? Ba zan taɓa ruwa da ita ba sai ta faɗa min dalilin da ya sa ta yi min wannan mummunan aika-aika.
Ya haƙuri Abubakar. Ka ɗauke ni a matsayin mahaifiyarka, wannan shakuwar da na yi ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba, kuma ba zan canja ka a matsayin ɗa ba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, mahaifiyarka nake, sai dai idan kai ne zaka canja ni.
Umma, rabuwa na nawa kuma? Raba ni da ke na nawa? Ko kwanto kuma na nawa aka samu a cikin raina? Ya wannan tsohuwa za ta tashi ran aka ta ce wai ni ba ɗanki ba ne, ni tsinto na akai ko ka ɗauko na akai a asibiti ko kaza kaza, saboda me? Wallahi wallahi ni ba zan ma barta ba sai na je ta gaya min menene dalilin da yasa ta yi haka, sannan ina so in san menene hujjarta ta aikata min wannan abun.
Allah ka tausaya min. Sai da ka azurta ni da 'ya'ya guda biyu daidai sanda zan more su ga fitina a tsakaninsu. Wayo Allah ka dafa min.
Zo ki wuce, zo ki wuce.
Amma kana ganin babu matsala in shiga gida?
Ya matsala mu da gidanmu ki ce matsala, ina take? Allah ya raba mu da matsala. Shiga da Allah.
Ba dai matsala.
Babu. In dai akan mu ne mu babu, in Allah yadda.
Shikenan tun da ka ce.
Shiga, shiga. Ka san akwai 'yan kwanto irin hegun nan masu ganin man dutse. Sweetie. Yanzu ga ruwa mai sanyi ki sha.
Ruwan ne?
Ki san zafi ake yanzu.
Mai sanyi ne kuwa wallahi, na gode.
Ki shanye shi duk a ƙaro miki wani.
Gaskiya ko ka kyauta, ka ga ruwa mai sanyi haka. In sha ko?
Ki shanye kawai, in kika shanye in bai ishe ki ba sai a ƙaro. Haba, ruwa kuma Allah na duba kyautar Allah. Kin sha ba kuwa? Na ai baki sha ba. Gani. Ke. Kuma daga shan ruwa sai bacci? Me amfanin haka? Ke. Kai. Ke. Ke. Ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Ta mutu.
Ta mutu.
Wallahi ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me haka? Kana da hankali kuwa? Ya ta mutu ka zo kana nema ka tara mana jama'a. Mu je ciki. Mu je.
A'a, sai dai ka shiga na to.
Wa? Ni? In fara shiga ni saboda ni ne mahaukaci ban san me ka hada ba a ciki in je in hada tarko? Mu je. Mu je.
Dan Allah ka shiga.
Wallahi ba zan shiga ba. Mu je.
Ina ga rabuwa da tsohuwan nan shi yafi komai sauƙi. Dan yanzu haka na san a firgici take. Sanin ta san na sani shi kaɗai ma ya isa ta shiga cikin musiba. Kan ma in kula ta kawai yafi komai sauƙi. In bata da firgicin da take ciki.
Wai me ke faruwa ne? Gaba ɗaya na ganka a dami ba fara'a a fuskanka.
Yarinyar nan ne nake so in sanar da kai cewa ta dawo.
Kar ka ƙara ce mata yarinya. Daga yau sunanta ta haira na za ka riƙa kiranta da shi. Kuma yana son ta fito.
Yanzu a wata matsaya take
Matsaya shine duk ilahirin danginmu sai sun yi da na sanin haɗuwa da ni wallahi. Sai na kana ji, ka tashi gaji ka shigar sa ido a kanta. Duk motsinta, duk inda za ta shiga shine kawai aikinka. Kawai ka ci gaba da sa mata ido ka ga me take yi da wa take mu'amala.
Wallahi ta mutu. To me kai kama? Me je dan Allah dan Annabi, me kai ka je ka ɗauko mace ka kama gida?
Tsautsayi ne.
Yanzu gashi nan ka zai ka karta. Kuma ban ina ga akwai daman wata makarkashiyar a ƙasa, ka rasa inda za ka kashe ta sai a gidana.
Ruwa fa kawai na siyo da kuɗi na ba ta sha, kaga iya inda ma ta sha. Kawai ta haɗi. Wannan ya yi jan asara ne ma, ga asarar rage kuma asarar ruwan da na siyo.
Kai dai ka san me kai mata. Kai dai ka san me kai mata. Amma ka rasa inda za ka kashe ta sai a ɗaki na.
To ba a nan nake ba?
Ha. Ni wallahi tallahi ni ba ƙaramin da na sani nake ba wallahi.
To kaddara ce ta riga fata.
Sai da nace daman ba zan baka ɗakin nan ba, ba zan ba sauke ka ba. Ai
Duk wannan binciken ka daina shi kawai, ta mutu ta mutu.
To da wani abu a ƙasa, amma wallahi ban yarda ruwa ka bata kawai ta mutu ba. Daman can ka sa mata guba ko guba ko dai kai ka san me kai mata.
To ko a to ko za ka gwada ne ka haka ji?
A ha ha kuma wallahi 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 bari ga jin gaya maka. Yan sanda zan ɗebo maka wallahi tallahi.
Yan sanda?
Eh wallahi.
Ka kawo mu?
Kwarai kuwa.
Don ka ɗebo yan sanda bawan Allah, kai ma aika tona asirin kanka.
Waye?
Allah wallahi tauhidin kuda kenan, kana kan kashi kana shawari kake ji.
Ni
Ai kai ma ka shiga kes.
na kashe ta? A ƙarya kake wallahi.
To
Ni na kashe ta?
kira yan sandan. A ɗakin wa?
Ni na kashe ta?
Kira yan sandan. A ɗakin wa take? A ɗakin ka take. Kai ma kana cikin masu laifi manya manya ma. In aka yi sa'a ma ka ibo yan sandan na gudu na barka da ta shi kenan.
Wallahi baka isa ba. In ba tsinan ne ba ka je ka kawo ka rasa inda zaka zo ka kawo mace sai ɗaki na. Me kai ka?
Haɓa da Allah.
Me kai ka?
Sai da ta hanyar mu ruwa wai kuma kawai ta mutu.
Au, kai ta ruwan ma kake?
Ta asara ce ta yawa, ga ta rai ga ruwa mai tsada 250.
Hajiya Mariya kenan. Wallahi na sani. Kwarai kuwa na sani. A'a. Ai ba su da damuwa. Ba su da matsala, ba su da matsala. To shikenan, zan dai kira ki anjima. Zan kira ki anjima.
Mama, ina kwana?
Lafiya lau. Yanzu ka tashi kenan?
A'a, wallahi tun ɗazu na tashi.
Tun ɗazu ka tashi, amma ina kwana? Lafiya lau. Kai ma yanzu ka tashi kenan?
A ni ba yanzu tashi ba, tun safe na tashi. Magana dai nake so in kin shigo falo za mu.
To yayi.
Kai. Tun tana cire wannan gilashin kawo wani kwankwamin gilashi ba haka ce ta ba? Na kiki fama mari bara kunya da dare wuce ka ban waje. Shasha ni kake a harara ta kake?
Ikon Allah. Allah na gode ma.
Kai? Za mu haɗu.
Oh. Ni Aminatu. To ya akai?
A dama mama na ce abin da na ji shiru. Kuma gashi lokaci yana ta tafiya. Na ce a madadin wannan aika ka ce na ce mama ai abun nan kawai a wuce wajen a ɗora mana aure da Fatima, ke kanki kin huta da maganganu. Allah mama.
Kai Magaji.
Na mama.
Na ga alaman cewa sai an maka ruƙiya ko?
Ba za ka daina min magana wannan yarinyar ba? Kai me yasa baka jin magana ne?
Kuma dai mama, ni gaba ɗaya abin da yake ɗaure min kai, na rasa gane wai me Zaran nan tafi Fatima ne. Zaran nan fa na ga ƙiba ma tafi Fatima. Aka
Shekarunsu ba ɗaya ba ne ba. Bari in faɗa maka, idan har kana so a yi maka aure, Magaji, ka je ka nemo yarinya a waje daidai da kai, ka kawo ta cikin gidan nan a aura maka ita. Amma kaka ƙara zuwa kana yi min magana wa'annan, in ba haka ba ranka zai ɓaci.
Mom, sai a yi tuwo na mai na.
Ka ga dakata, yi min shiru, rufe min baki, tashi ka bani waje, Magaji, tashi ka bani waje.
A yi haƙuri. A yafe min mama, saboda bari in je.
Yaro ya dinga abu ba tunani ba lissafi, kana gwara min kai, mahaifinka yana gwara min kai, da me zan ji?
Wai kai, ta mutu ku ka yayyafa mata ruwa kaga ta miƙe ko dai a ka tabbatar mutuwar tai?
Ba abin da na yayyafa mata. Ba abin da na sa mata.
Matsa da Allah. Mu ci dala.
Kar asara ta yawa mana.
Yes, you can! Wallahi ta mutu. Wallahi tallahi ta mutu. Kuma dan laifin ka ne wallahi. Dama ina ga wallahi bakin iyaye ne da kai ka zo ka zaɓe ni kake janyo min wannan masifa.
Ba wani bakin iyaye, bakin yan unguwa ne. Sai da aka gaya mana mu daina bariki muka tsaya taurin kai.
Ha? Wallahi tallahi bakin iyaye ne da kai. Ka zo ka haɗu da ni ka janyo min masifa.
Ha.
Haba. Haba. Yanzu abin da ya kamata kawai mu je mu miƙa kanmu wallahi wajen 'yan sanda. Wallahi mu je wajen 'yan sanda wallahi mu je mu miƙa kanmu.
Ina? A'a, ni ban shirya mutuwa ba wallahi.
Wallahi mu je.
Wallahi ban shirya mutuwa ba.
Wallahi tallahi sai mu je. Waye?
Ni din.
Wallahi ka kai kashe wata kuma wallahi wallahi mun tafi wallahi mun tafi wajen 'yan sanda.
Wallahi ƙarya kake, wallahi Allah ƙarya kake. Mutu a'a.
Kawai mu je mu miƙa kanmu wallahi.
Na.
Mu saranda wallahi.
Na.
Wallahi mu je. Wallahi sai na to dai na ga kai waye ɗaya?
Hakuri za kai kana da matsala wallahi. Allah ne.
Wallahi sai na ga musu. Ai wallahi wallahi sai na ga wallahi sai na ga 'yan sanda.
A gaskiya gaskiya ba zai yi ba wallahi. In ka tona mana asiri ba.
In tona maka me ni na yi?
Dan Allah ka bari.
Ni na karta? Ni na karta?
In ba ka karta ba fa. A'a.
Ni na karta?
Yanzu kai ka san irin hukuncin da za a yanke mana idan aka zo aka tada yarinyar nan ta mutu a ɗakin.
Wallahi sai na ga 'yan sanda. Ai
Yanzu da kai ba abun kunya ne a zo a samu yarinyar nan ta mutu, ka san hukuncin da za a yanke mana?
waye karta? Kai ka kashe ta.
Amma ɗakin ka ne.
Wallahi
Dan Allah ka kaje, dan Allah ka haƙuri.
kai
Dan Allah ka bari.
wallahi sai na ga musu. Tunda kai tsinanne ne.
La abinci muka fito ne ma ranka dai.
Abinci a wannan daren?
Wallahi ba mu duba ba.
Allah ku gaya mana gaskiya. Da ganin ku kamar masu laifi.
Wancan ɓarawo ne, ganin idansa eh.
Wallahi ba masu laifi ba ne.
Kaga, da Allah kama hanyar ku tafi.
Kuma wurin da Allah.
Karya ku wallahi.
Abubakar, kada wannan taurin kan naka ya sa ka fita daga hayyacinka saboda wani abubuwa da ka sa wa ranka gaskiya.
Gaskiya Umma, sanda nake wa Hairana ne na ga ba zan iya rabuwa da ita ba. Kuma har nake tunanin in na sake ta za ta kuɓuce min. Shine dalilin da yasa na ɓoye ta har na tsawon waɗansu lokuta.
Me kace? Abubakar, kai ɗan adam ne kuwa? Da hankalinka da tunaninka ka ɗauki mutum ka je ka ɓoye shi? Anya kai ɗan adam ne? Na daɗe ina zargin ka wallahi. Na daɗe ina tunanin baka da gaskiya.
Kowa yana rashin gaskiyarsa. Kai me yasa tun farko tun da muke a cikin gidan nan baka taɓa nuna min cewar kai mahaifina ba ne? Inda ka gaya min cewar kai ba mahaifina ba ne, zan tsaya ma ina bawa kaina ɓata kaina lokaci a cikin gidan nan, har ina tunanin cewar za a nema min kasuwanci, za a kai ni guri kaza, za a kai ni guri kaza.
Kai
Da tuni ban je na nemi har kai yadda zan samu kasuwanci na ba.
Abubakar, ka dinga sanin abin kalmar da zaka dinga faɗa a rayuwarka. Ai shi ma mahaifinka ne idan ni mahaifiyarka ce.
Ni ba mahaifina ba ne gaskiya. Kuma gidan nan ni ba zan ƙara zuwa gidan nan ba, saboda ke nake zuwa gidan nan yanzu dama to ni da yau din ma ba zan daina, ba zan ƙara zuwa ba. In kin gana kina buƙatar gani na, ki kira ni a waya in zo, ko kuma a'a ki faɗa min inda zan zo in same ki.
Kai? Ni kake gaya wannan kalma? Ni kake gaya wannan kalma?
Abubakar, Ina zan bi ka in je in same ka? Ai shi ya riƙe ka, mahaifinka ne shi.
Ba mahaifina ba ne, ba mahaifina ba ne, ba mahaifina ba ne. Kuma ki gaya mijinki. Wallahi duk ran da ya kuskure ƙara saka hannunsa a fuskata, na rantsi da Allah ko shi yanke ƙasa cibiya sai na wanke shi da tafi ni ma.
Da Allah saurara Abubakar, ba shi ya raine ka ba.
Kin ga abin da nake gaya miki tun yana ƙarami kike ɓata yaron nan. In na miki magana ki ce shi kaɗai Allah ya ba mu, shi kaɗai ne namiji, shi kaɗai ne menene, to ga irinsa.
Za a duba ta ɓarawo, a duba ta mai kaya. Ni gaskiya ba zan bari ba mafarkinsa ya tarwatse a banza. Dai akan nan.
Tala saurara da Allah gafara. Idan kin ɗauke shi ɗa ne a wajenki, shi Imran menene shi? Ki tunani da basira ke tunani, shi menene shi a wajenki? Shi ne ɗanki na halak. Wannan a asibiti aka miki masaya. San zuciyarku irin na mata.
Wayyo Allah na, na shiga uku.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Abba, ka yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Kai, yana ga idan kai na nema ya rufe, bacci ma kake son kai kenan.
A'a, ni tunani nake, ai ni tunani ya haɗewa. Ga na ruwana da na asara ga na.
He fucked up.
Duk kai ka janyo mana wallahi. Duk kai ka janyo mana.
Denied.
Haba. Haba. Wallahi duk kai ka janyo mana wallahi. Me kai ka? Me kai ka ba matsayaci tsinin neman ma irin ka? Ka je ka ɗauko mace ka kawo mana gida.
Kai baka da haƙuri.
Ba ni da shi. Dama mana ka faɗa haka.
Ba da Allah.
Nan ka zo ka dinga ga roƙona in baka ɗaki in baka ɗaki. Ahe ahe masifa za ka janyo mu.
Kai duk na fuskanci baka duba asarar da na yi. Ga asarar rai ga kuma ta ruwan da na siyo.
Akwai ta ruwa ma kake?
Ina ta ita ma.
Yes, you can!
Tunda ba mu amfana ba. Wallahi abin da ɓacin rai ne wallahi tallahi.
Haka kawai fa daga shan ruwan nan kawai ta faɗi.
Yanzu dai yanzu abin da ya kamace mu, mu je mu nemo kwali da Allah, irin katon kwalin nan, tunda wannan katon ƙaramin kwali ba zai mutu ba, sai dai katon kwali mu daddaure ta mu fitar da ita mu je mu yadda ita.
Wannan ya tafi ƙarfin kwalin biskit. Sai dai irin kwalin nan irin Irin na firijin nan, firijin ma wanda ake ajiye a kwance.
Na firiza. Ƙwarai kuwa.
Ka san shi ne yake da tsayi.
Shi ne.
He fucked up.
Wai kai, ɗakin uwarka ne nan ma da zaka shigo mana da yarinya?
Kai baka yarda da kaddara ba ne?
Ban yarda da ita ba.
To, ni na yarda da kaddara.
Da Allah mu je mu samu kwanan nan da Allah.
Kana ganin 12 ta yi kuma yanzu ka ce mu je mu nemo kwali. 12 ba.
12. Na rantsa da Allah duk daren duk komai dare sai mun je mun samu kwalin nan.
Ka bari goban Allah kai mu. Sai na je sabon gari. Kana zuwa in ka je da sassafe za ka ga an fara buɗe wannan firijin. Sai ka siyo, sai ka samu kwali mai kyau.
Wai kana nufin yanzu mu tsaya mu kwana da ga wannan a gidan nan? Wallahi ba ka isa ba. Wallahi tallahi ba ka isa ba. Ai yanzu za mu tashi mu je mu nemi kwalin nan wallahi duk inda yake. Ha. Tashi za ka yi, tashi.
He fucked up.
Nonsense. Ka ja min asara.
Yanzu wannan in ta tashi da nasar, in ta tashi ta fara wari.
Da ke kaɗai na jini zan iya rayuwa, da baibayi ya yi mini kullum na ta karuwa a zuciya ya kafe ina.
Wa kake tsaki?
Wannan ba abun maka mata yadda Indiya suke ba, ka ƙone ta kuma ta ci itace da yawa.
Yanzu abin da za a yi, fita za ka je ka nemo mana katon kwali.
To.
In magariba ta sai mu samu ɗan sahu mu abin nan.
In tafi?
Eh, a'a.
Yes, you can.
Fita mana. Ya na ga har so ma kake ka tafi.
A'a, to na matsa ta fita.
You are dead.
Kai, ban ma yadda da kai ba wallahi, za ka iya guduwa. Kawai zauna. Zauna. Bari ni in fita da kaina in nemo kwalin. In magariba ta sai mu haɗu mu je mu fitar da ita.
Ta aikin banza kenan.
Me?
To ka tafi ka banni a ciki. Na gudu fa.
To kuma ta yaya za ka gudu? Abinda kwaɗo zan rufe ka rufe ta baya.
Ka kin ja mana asara wallahi tallahi.
Duk laifinka ne.
Allah ya tsine ya bariki. Gaba ɗaya bariki tsinanniya ce wallahi. Allah ya raba mu da bariki wallahi. Isa mai yin ta ma baya arziki yawanci wallahi.
Yawanci?
Wallahi in dai ga dan bariki ya arziki talala ake mai.
Ai, duk Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wallahi talala ake mai.
Ƙwarai kuwa. Yanzu wannan fa ko a Lagos yanzu inda ake sai da kabari kaje can kai dai ba za ka iya siyan kabarin wannan ba.
Idan ka siya gun mai unguwa.
Jar uba.
Allah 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 kai mana tsari da bariki. Kowace iri ce. Allah ka kare mu, ka kare rayuwar mu da zuri'an musulmi baki ɗaya.
Amin. Haba. Azal.
Ha.
Kai dai taka allon gero ce wallahi.
Allah ka raba mu da bariki. A to ba kai. Ai kar bariki ta karɓe ka. In bariki ta karɓe ka to addu'ar iyaye ta karɓe ka. Ai tsinuwar iyaye ta karɓi mutum. Allah wallahi. Ai kaga ka rasa kuɗin bariki yawa to bariki addu'ar iyaye tana kama ka.
Ah, to ai
Amma an kaga mutum yana son bariki yana samun kuɗi ai ba addu'a kansa. Allah ya bariki albarka.
Daddy, dama so nake na ce don Allah Daddy a ƙara bani dama na ci gaba da zuwa ofis kamar yadda na saba.
Rana kenan. Yanzu duk wannan tsaka mai wuyar da ake ciki, kike cewa a baki dama ki fara zuwa ofis ko gudanar da wasu ayyuka ko? Ai sai ki bari ki ga abubuwa sun daidaita, komai ya tafi Kuma mun bi hanyoyin da za mu yi mu magance abubuwa da za su faru makamantan wannan a nan gaba. Amma ba yanzu ba gaskiya.
Daddy, wallahi zaman gidan ne baya min daɗi. Idan kuma maganar tuƙi ce, Daddy, zan yi ƙoƙari in riƙa tuƙa kaina ina zuwa ina dawowa.
Ƙila dai kin manta wane ne ni ko? Idan fa na ce eh, ina nufin eh. Idan na ce a'a, ina nufin a'a. Ya kamata ki lura da wannan. Don haka tashi ki shiga ciki.
Sai nake ganin Alhaji, ka san duk mutumin da ya saba zuwa aiki, idan har aka ce kada ya je ya zauna a gida, ba zai taɓa jin daɗi ba. Me zai hana a yi haƙuri a barta ta ci gaba da zuwa aikinta?
Amina kenan. Kin san wannan yarinya Hairana tana da ladabi da biyayya, amma kuma tana da taurin kai. To wannan abubuwan sai an lura da su. Tana da ladabi da biyayya da saurara abin da za a gaya mata, amma taurin kai akan abin da take so, to wannan shi yasa ba za mu ƙyale ta a yanzu ta fara yin komai ba. Amin.
Kai ba mai gadin makabarta ba, kuma wai a zo a barka da jiran gawa. Me amfanin bariki? Allah ya tsine ya bariki albarka. Wala duk ɗan barikin da ka ga ya arziki ta lala ake mar. Amma haka da ta ƙare rayuwarsa a galabaice a wahale.
Surprise, motherfucker.
Idrisa!
Kai, ni ne.
Kai.
Wa 'yan tsoro.
Wallahi na ja iska.
Au ga nan tunanin ka zata wai a kana jin tsoro kake iskancin.
Ca.
Kwalin nan fa babu shi.
Ba samu ba.
Wallahi na duba, na duba, babu kwalin nan. To amma abin da za mu yi ɗaya ne. Wannan bargon shi za mu daɗa ninkawa. Mu sami igiya mu ɗaure ta tam. In magariba ta yi ƙarasa sai mu je mu nemo.
Wannan ma dabara ce.
Eh, a daidai sau sai mu fita da ita.
Shi kenan mafi sauƙi.
Ya za mu yi? Ko in ce ya zan yi?
Ka amma Ya za mu yin dai?
A ya zan yi dai.
Eh, to ai duk muna bureka, duk muna ruwa.
A'a. To wai za ta hau ɗan sahu kuwa?
Wa?
Ko da wani za ta hau ɗan sahu kuwa ko dai a sama za mu ɗau?
Ai nuna za mu kawai kai ne za ka tashi. Kwabet ce.
Wa?
Nuna za mu kwabet ce kawai irin wardrobe nan za ka yi.
Ha. Ha ba wannan akwati, duk akwatin da ta girma wannan, ha ba.
Allah wallahi.
Ko kwabal ko sif wannan ko sif in ta kai girma.
Yanzu wannan ma a gani da ita a bariki a ce za a ce amma yaron nan ya yi ganganci. Wannan sunan wani abu a jikin mota wai housing. Haba.
Yar uba. Sunan wani mai gida nama.
Ni na rasa mata yaran ta yi bata ihu ba.
Sunan wani mai gida nama a Katsina. Dakare.
Surprise, motherfucker.
Wallahi irin wannan manya ai kamata a ce ai ta rigima da su irin su zai fita.
Ya wallahi. Ƙwarai ƙwarai ba wajen fitar rai ba.
Amma dai haka ce ran cila kowa cuet kawai bace he gani ta yi kwance bigirbi.
Ai tantama ma nake wannan ruwan ba ruwa ka bata ba wallahi.
A ruwa ruwa ne nan wallahi idan mustak aka samu.
Daga gurinka ko?
Kai jire min yarinya nan ina zuwa.
Na.
To ai na yi zuciya.
A. Allah ya tsine maka kai da zuciyar taka.
Na riƙe.
Samu guri ka zauna da Allah.
Annabi ne ni gaskiya. Sai ka ban madara.
Wa? Ni?
Ai raina ne ɓaci.
Allah ya tsine wa ran kan biyu ya daɗe bai ɓaci ba. Ba ka madara?
Ba ka da imani wallahi.
Ba ni dai. Ai kai naka imani ne yawa har ka ɗauko ta ta mutu a ɗaki.
To kai ba abin alfahari ne ma a mutu a ɗakin ka ba.
A ƙarya kake wallahi.
Ka daina mutuwar tata?
Na raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi, lalle akwai katuwar matsala, wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Mijinki bai taɓa auren yarinyar nan. Ba wahalar banza kawai kike sha dan akwai wani a zuciyarta, kuma na gama na ga kamar kuna da alaƙa da wanda take so.
Taɓija. Wallahi duk yadda zan yi, malam, sai na yi na gano wani ɗan iska take so.
Insha Allah. Shikenan, to ba damuwa, na gode, na gode as. Na gode malam.
Yaya ga fruit na kawo.
Fruit kuma?
To ba na ji ka ce Umma ta maka fruit ba, na ɗauka yunwa kake da shan tsoron.
Babu, baban mu na ce taimake baban mu ce. Kawai na ce taimakon sai ke ki je ki wani mu.
Dama saboda yaron nan ta ƙi yadda da ni, wai Al'amin ɗin nan me yawa mata suke ƙaunarsa haka ne? A'a, kalli fa Zahara yadda ta haukace, ko da yake haɗuwar jini ce, ga Hairana nan ta tsane shi.
Kai. Kai, zo nan. Daga ina kuke?
Na raka ta unguwa ne.
Me ya faru take kuka?
Gaskiya ni ma ban sani ba. Mun je dai unguwa ne, mun shiga wani gida da ita, na tsaya a waje, na fito kuma na ga tana kuka. Na tambaye ta me kuma bata faɗi ba.
Je ka.
Yaya Alamin. Yaya Alamin.
Kaga. Kaga duk masifar nan ma ta sa mu ko ba mu karya ba kuma wallahi gaba ɗaya rana ta balle.
Ya kai kaka.
Lala dan kawo wani abu, ba kuɗi a jikina wallahi, sai mu fita dan siyo mana abin karya.
3,000 kenan ta karya ni, yadda ta gama cinye kuɗin ta mutu.
Au, yanzu ba za ka bayar ba kenan. To wallahi wallahi in dai na je na fita na je na siyo, wallahi ba za ka ci ba kuma sai na tona ma asiri. Allah.
Ka ce min take-taken ruwa kake min. Kuma maganar tona asiri, shi na ruwa baya zagin kada. Nan gidanka ne, a nan gidan ta mutu. Idan ka tona asiri ka tona na kanka. Idan gidana ka je ka tarar da ita ta mutu, ka tona min asiri ka jefa ni a masifa. Dan Allah taimaka ka tona asiri. Tona, in na ga dama sai in kafe in ce ni ban ma san da ita ba, ban san ta ba.
Wai gidan waye ne kake ɗaga min murya?
Gidanka ne, kai zuciya ka ce fita. Ce ne kawai fita.
Ah, ni ya zan ce ga fita.
Dan Allah ko da wasa ka ce kawai Kanu yi waje. Dan Allah dan Annabi ka taimaka. Ko irin wasan nan ka ce yi waje.
To fita magana tunda kai ma ka. A wai fita za ka yi? Fita za ka yi?
Ai ƙaramin arne ne kai.
Amma baka da hankali. Lokacin da ka zo kana neman taimako ai baka faɗa haka ba.
Ai a ruwa nake lokacin. Ya zan zagi kada.
Yanzu ka je ka ci gaba da jiran ga bari in je nemo abin da zan ci ni.
Allah ka tumo da kuɗin kunun tsamiya ne.
Wa?
Kunun tsamiya. Kada ai gawa biyu ne. Ni ban ci ba kuma in zo ni maganin yunwa ta kanni.
Eh?
Ai mutum baya biyo ta mutum. Ko kunu ne na tsamiya samu.
Waye? Kai?
Eh.
Ai ka riga ka gama kuma.
In baka to min da hibu ko mai jiran gawa in ka zo ka tara an yi biba.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanya hawan jini.
To yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne. Komai za a ce a kan ki ban ji ban gani ba komai tun da so ne ban damuwa.
Ya na ganki kuma haka? Kin san ni a rayuwa fa babu abin da yake faranta min rai sai in ganni kawai na kalli matata cikin farin ciki da walwala. Amma abin da yake ɗaga min hankali ya ɓata min rai shine in ganki a cikin damuwa. Da Allah, menene ya faru?
Au, tambaya ta kake me yake faruwa? Bayan kai ka san abin da yake faruwa. Ka fi kowa san abin da yake faruwa cikin gidan nan.
Shikenan, shikenan. In dai akan maganar yarinyar nan ne, to na haƙura, na bar maganar nan gaba ɗaya. Ki yi haƙuri. Magana an batta ta wuce.
Da dai ya fi maka. Amma in ba haka ba, ina kai ina wannan yarinyar? Yar cikinka, sa'an ƴarka. In ban da tsiya irin na ɗa namiji, ina kai ina sa'an ƴarka?
Ni
Ina kai ina ɓerar yarinyar nan?
To, ni kaina mamaki nake, wai menene ya shiga kaina ne ma, me ya shiga kwakwalwata ne ma har na fara wannan ɗanyen aikin?
Ko ma me ya shiga kanka ya shiga kwakwalwarka, ya kamata a ce tun wuri ka fitar da shi daga kwakwalwarka. Ka dawo hayyacinka, ka san me yake gabanmu. Haka me? Ya kamata ka dawo hayyacinka, mu fuskanci abin da yake gabanmu. Ka san fa matsalolin da muke ciki ba a cikin gidan nan.
Tiris kuwa. Amma komai ai zai wuce. Kin ga, ki bar maganan nan, a yi haƙuri. Na san ki da yafiya kuma na san ki da sona ai. Eh, yar mems ɗina.
Za ka zo kawai ka ɗaga min hankali.
Yar mems ɗina. Na ce yar mems ɗina.
Haba dan Allah.
Kai ɓata min rai a waje. Sai mutum ma yana neman ya gaya min magana kai in fito masa da matata. Ya kalle ki tukunna. Eh wallahi. Mems.
Ayyo Allah na. Kana bani joy.
So ne ya shige mini zuci.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah.
Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Ya mana.
Ya aka yi?
Ya mana gargaje kuma da gargaje ba.
Ya gari? Lala nan wani ɗan layi zaka shigar da mu, to kuma gaskiya muna da kaya, sai mun shiga mun ɗauko kaya tukunna.
A kuma ina da fasinja ne.
A Biliya? Wai kai ne dama? Ba wannan namu ne. Na gida ne. Eh, mu je da Allah sai wani kaya ne da mu na gaya maka a gida za mu biya, za mu ɗauke shi. Can da Allah gidan karuwan da zaka yi.
Sana za ka yi yau kenan.
Yayi sai ka juya. Yawa yawa yawa. Yayi. Lala bari mu
Bari mu sauri mu ɗauko kayan.
Wanda Allah ku sauri na masu.
A Biliya kuma mana da Allah bari mu ɗauko kayan.
Hab hab akan me? Ya aka yi?
Ka jira dan Allah. Ba wai wani abu ba ne ba. A'a, mu ba ma son mu wahalar da kai.
To ni misali
Ka jira dan Allah, ba wai wani abu ba ne.
Wallahi tallahi ba zan iya haƙura ba. Tunda harka ce ta karuwa.
Kana ji, ba wai wani abu ba ne ba wannan. Mu ba ma so ka wahala ne. Kayan ɗauko shi kawai za mu zo mu tafi.
To wai ya za a yi ma daga haɗuwa da mutum a mashin kuma mu baka wahala? Ai bai dace ba.
Bai kamata ba.
To wai ku wace wahala? Namiji ai wajen wahala aka san shi. Bari ku ji na gaya muku, wallahi kun ga ku bi nan kayan da za ku ɗauka, wallahi ni kaɗai kan nan nawa, wallahi ni kaɗai zan iya ɗaukar sa wallahi.
Wani kenan.
Yanzu ba mu minti ɗaya, bari mu ɗauko.
Wallahi wallahi.
Wannan na fuskanci rumfa ne shashirgi, zai iya ɗaukar duk wata wahala.
Wallahi zan iya wallahi.
Yanzu da jira mu mun fito ka kama mana he mu saka.
Bari mu fito minti ɗaya.
Wallahi sai na
Wallahi muna gaya maka gaskiya kana zakewa.
Wallahi na shiga Allah ba za ku yi mun bakin ciki ba wallahi. Allah harkar karuwa eh.
Ka ce da za ka yi.
Eh.
Ya haƙuri mai mashin. Ya haƙuri kaji. Ku fito, ku fito, ku fito.
Kai, kai! Tsaya. Ya za ku tafiyar gidan kallon bar ku biyo ba ni?
Kai, me haka?
A gwara je da kai.
To ya na ga kuna razana.
A'a, ba komai, ba komai.
A'a to To amma kuma dan kaya suna da nauyi kuma kawai shikenan sai ku firgita daga ganin mutum?
Kayan da yake da nauyi.
Ye?
A'a, ba dare kuma kai dare ba.
To dare kuma shine za a tsaya ana ta wani fama ba za ku tsorata?
Alhaji, ka guji sharrin dare.
A'a, nake jin ba Eh?
Iska wallahi.
Ba karama ba.
Barcelona ne nake jin da Madara suke yin bal.
Mai mashin, ya haƙuri kaji.
Dare.
Ya malam, kun zo kun ajiye mu kuma nan muna ta jiran kawai ku sallame mu iya kuɗin mashin ɗin mu wani. Na ga muku akwai fasin da suke ja, kawai ku sallame ni wani na Kawai ku sallame ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri, a sasanta.
Ya haƙuri, abokina.
Kawai ɗaukan kayan nan ba kun ɓata min lokaci na, kawai ku sallame ni.
Kai haƙuri.
Kawai ku sallame ni kuɗi na da ware kuma.
Kai, kar ka zo da mutane rashin kunya.
A kai bari ya
Wallahi shi ɗin banza, kaga kaga yi shiru tsaya.
Sallame ni kawai.
A'a.
Wallahi, wallahi, wallahi na Wallahi, wallahi ba zai ɗauka ba wallahi.
Biliya. Ya haka.
Wallahi ba zai ɗauka.
Mu tafi mu bar gurin nan.
Gwana gashi kuɗin ka, je ka. Shi ɗin banza, wallahi sai na je an nemo wani.
Ni ba na son abin da zai je.
Je ka.
Ba na son abin da zai je.
To ya je ya dawo mana, wani abu ne laifi mu kai? Who like you? I want wannan problem. Na get. Haba.
Kai ka zo lalle wai bature ne kai, fuska kamar hoton duwawu.
Ha? Kai kuma huta fuska uwa hoton. Kai wallahi baka da mutunci wallahi, firinji na ce.
Okay.
In banda sha-sha-sha turancin ba a hanya ake tsintarsa ba.
Amma dai da ka bari dai mun tafi yanzu ga mai dan sahun nan ya tafi.
Da Allah rabu da shi da Allah, me zai nuna mutane?
Yanzu mu mai da kayan nan tukune mu nemo dan Allah dan annabi mu je ne bata lokaci a gurin. Hanya ce ta mutane.
Haba.
Amma kana ka ga yanzu
kai dai ka san da dai mun rabu da kayan nan ko? Da dai mun rabu da kayan nan ko?
Kuma kaya nauyi ne da shi wallahi, ba kiwon bana ba ne.
Mu je.
Wai kai.
Eh?
Wai kai.
Eh? Mu je mana.
Ni abin da yake ban mamaki.
Eh.
Tunda nake.
Dankali ne ba, dankali ne.
Au haba. Ai ka san ruwa ne da dankali.
Dan gane.
Ya.
Samira, kin zo kin zauna ba ki ce mana komai ba. Sai kuka kike yi, sai kuka kike, menene yake ba?
Ki rabu da ita tunda ita ta zo kuma ita ta damu har take kuka. In ta gama kukan ai za ta yi bayani.
To bai kamata a ƙyale ta din ba, ai ya kamata ta yi bayani. Ta takaita ko?
To ya ke yanzu kin san abin da yasa take yi?
Menene ya faru? Yi magana, me aka yi miki? Yi magana da
Wai ke ba kiya ji ne wai?
Mama, dan Allah, dan annabi mama, ku ne kuke da alhakin ku iya sa Imran ya so ni. Ba zan iya ba. Dan Allah mama, ku sa shi ya so ni.
Samira, Samira, kin taɓa ganin inda wa ya so ƙanwarsa? Samira, Imrana fa kafin ki tabbatar da uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Imrana. To kenan mu yanzu a cikin wannan al'amarin me za mu iya yi? Kin taɓa gani?
Ke. To me amfanin wannan kukan da take? Kukan ne magani ko kuwa maganar da za a yi ita ce magani? Ba kya ji ne?
Ki dawo da hankalinki jikinki, kina ji ko? Imrana yayanki ne. Dole sai kin yi haƙuri. Dole sai kin ɗauki kaddara, ba yadda za a yi a ce Imrana ya so ki akan ba taɓa yin haka.
Ke.
Yi haƙuri.
Ai ke musulma ce ko? Za ki saurara ko tukuna.
Na yi shiru.
To aure ya haramta tsakaninki da Imrana saboda ɗan uwanki ne cikin ku ɗaya.
Ko kaɗan.
To gama kuma bari in gaya miki, tunda dai kin yarda da Allah da ranar lahira, to Allah ya mana kashedi a cikin littafinsa mai tsarki. Ya ce wani abun muna son sa ba alheri ba ne, wani abun muna ƙin sa alheri ne, shi kaɗai ya sani. Da halal ne ma ana iya wannan auren yadda kika zo kina wannan kukan, ki dawo kina mana kukan ba kya son sa, tunda ɗabi'a ku ce.
Kin san da wannan abun mai yiwuwa ne da zan faɗa miki ki ji. Kin san me za ki yi? Kawai ki juya wannan soyayya kan Abubakar. Tunda Abubakar dai ya tashi daga yayanki, dama shi kika sanya matsayin yaya. Yanzu Abubakar ya zama ba yayanki ba ko malam?
Shari'a ba ta hana ba.
To da kin ga mun isa, kina iya zuwa ki yi kuka a gurin mu ki ce mu sa Abubakar ya soki, sai mu saka shi ya soki. Amma Imran ba mu isa ba. To shine dai ba wanki ba ai.
Mijina nake kamar bana raye ni.
A to kaga yanzu.
Kaga gare da muka shigo da ita daga ciki.
To kamar ya aka shigo da ita kamar ya.
Ai laifin ka ne. Laifin ka ne, ka bari ka sallama yaron can, da ba ka sallame shi ba da tunanin mun tafi.
To ni fa dama yunwa nake cikin dankali ne, gwaran buɗe in ɗauko da guda ɗaya ne.
Kar ka Kar ka buɗe wannan abu.
Mai ɗan zaƙi zan samu.
Na gaya maka.
To menene da na buɗe na farke ba ɗinkewa za a yi?
Za ka buɗo kanka.
Kamar ya?
Kar ka buɗe. Dan Allah dan Allah.
Wallahi sai na kai.
Ya kake ne maka kai mana ihu ka tona mana asiri?
Waya Allah.
Biliya, me haka?
To ya za kiri-kiri yanzu kuka ce gawa ce ma amma.
Sai da muka gaya maka kar ka shigo gidan nan, ka bari mu ɗauko kayan nan, ka ce kai dole sai ka shiga cikin wannan, ko ma me kana ciki.
To yanzu ya za a yanzu ku ko kwarjini ko ma ba tsoro ba kwaji?
To yana ina tsoro? Kaga wanda ya janyo mana nan. Ka gan shi nan?
Amma da kai ko an yi asarar ne.
Wallahi tallahi. Ai yanzu da ka riga ka buɗe ka gani, to kai ma ka shiga cikin jarabta.
Ina?
Wallahi kana gidan nan har sai mun san yadda muka yi muka fita daga wannan, zaka fita daga gidan.
Idan ka ce za ka fita, to ka ɗauke ta ku fita tare.
Ya tafi da ita?
Dama kuri ne irin nawa wallahi, kawai dai haka nake cewa abun nan ni zan iya ɗaukar gawa.
To ai yanzu ka riga ka shiga cikin jarabta. Kai da ka in ka fita daga gidan nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ga wannan ta fita.
To ai kuma can inda nake gadi.
Ye.
Kau barayi su zo su shiga ciki a je ai sata.
Su kula da kansu. Su masu gidan, eh, su kula da kansu.
Gaskiya tsakani da Allah wallahi.
Na wallahi baka isa ba.
Wa ya Allah.
Ka daina. A'a.
Kai, ruwan sanyi ka bata?
Wallahi da iya ruwan sanyi kawai ta sha.
In dai ruwan sanyi ka bata ta sha, in dai har ka tabbatar da haka, to wallahi ba mutuwa ta yi ba.
Ba ta mutu ba. Ba ta mutu ba kace. Kana nufin za ta tashi?
A'a, sosai ma kuwa.
Sha sha sha, mahaukatan banza, mahaukatan hufi. Kai yanzu nan har yadda kake yi da wannan wai za ta tashi? To wannan ko dogo su ma ta yanzu yadda ta yi kwana 2 nan tana neman na uku, wallahi ta wuce.
Ya sha sha ne kai. Kai ba ka da etiquette wallahi.
Ba komai.
To misali bari ka ji na gaya ma, a garin mu can Tanzania akwai wata cuta ana ce mata lakwamsa. In dai mutum ya sha ruwan sanyi sai ya kwana 5 bai tashi ba.
Ita lakwamsar?
Kwarai kuwa. Sai dai ba ita a gaya da kuma a nan ne babu, amma Tanzania masu abun nan, kai yanzu misali kakannin kakannin ka ma zubin ka da ganin ka dan Tanzania ne.
Ƙarya kake wallahi, in dan
Yanzu dai wannan dai za ta tashi.
Za ta tashi.
Kai, wai ɗaya.
Kaga a'a.
Kai, ya mun gaskiya. Dan ubanka, me ka ba wannan matan ne da Allah?
Ruwan sanyi ne.
Ruwan sanyi ka bata koko dai ruwan ƙasa ne?
Ruwan sanyi ne.
Eh? Ƙarya kake wallahi, wannan sai dai ruwan ƙasa wallahi.
Ka gafi ruwan can.
To ko cutar sanyi ce da kai?
Shi ne dai abin da
Cutar AC ce.
Kai, muna cikin wannan masifa ma bacci kake? To Allah baka isa ba, tashi zaka yi. Tashi zaka yanzu yanzu.
Ba rabbi kama duniya wal akirata, a cikin duniya da na lahira. Ma na bi ka.
Me haka? Me haka? Me haka? Ya kake maka tona mana asiri?
To ya bazan ba? Ni ji ne da ka san tare da ita muka mutu, yana jin da ka san kokara aka narka a fuska.
Dan Allah dan annabi, gaskiya baka da mutunci. Wallahi baka da mutunci. Yanzu a wannan yanayin da muke ciki har ka samu damar da zaka yi bacci ma?
To ya bazan yi bacci ba? Kai ni ban da kaddara ba.
Ga kaddara ko ai ka haɗu da ita. In dai Allah ya ka almusulmi ka haɗu da
Ni da nake da loba. Mutumin Tanzania mai kai wannan jaraba.
Haka za ka yi haƙuri.
Ba Tanzania irina.
Ai zama za mu cir a zaune za mu kwana.
Eh?
Eh.
A'a wallahi tallahi.
Wallahi baka isa ba. A cir a zaune za a tsaye kai, ni ina tsaye kai a zaune za mu idon mu biyu.
To ya za a yi da wannan?
Ka tashi yanzu ko in ƙara ma ruwa?
A'a na ce ya za a yi da wannan?
A jire ta zaka yi, mu je mu nemo su mu turo su da makara ka zo su ɗauke ku tafi gaba ɗaya.
A'a to tunda abin naku kun ga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Eh.
Ni zan tafi, ina da aikin yi da.
Ina za ka?
A'a kamar ya ina za ni? To ai ni ina da aikin yi.
To ga To gaya mana ce ma zauna nan.
A ga kuna?
A ƙarya kake wallahi.
Wallahi.
Ai kana nan har ba ruwa Allah nan ta tashi wallahi.
A to me tsakanina da ita?
Kana cikin kes.
Ba wani kes da nake Da Allah gafara.
Wallahi kana cikin kes.
Kai ma jiran gawa ya kama.
To me nai?
Kaga wannan tsinan nan shi janyo mana komai. Haka za mu yi haƙuri mu zauna wallahi.
A'a.
Wallahi zama za
To ni ko shigowa da kai bincike me za a me wannan?
Kai ne ma za a fara ɗauriya.
Ƙarya kake.
Wallahi kai za a fara ɗauriya.
Na san dai kai kana da wannan Baka wannan ba a shaye ka ma?
Me? A shayi tun yaushe aka sha ne? A warke fes nake yanzu a da shayi na ma na zo ni.
Ni kuma ni kuma daga Tanzania. Mutanen Tanzania ka san ba abin nan. Kwaɗayi ne ma irin na wallahi.
Samu guri da Allah ka zauna.
Eh?
Samu guri da Allah.
Da Allah kai wallahi tafiya zan. Allah ta
Kai dan banza ka fita daga gidan nan. Ka mu za ka bari ka ji ka Da sa hannunka dai.
To ni na kai ta?
Kai fa ka zo da ruwan nan ma kace a bata.
Shine?
A ba wani ƙarya yake.
Kai. Wada ba kai kake cewa in ta sha ruwan sanyi za ta farka ba?
Eh mana za ta farka.
To zauna ta farka sai ka.
A wallahi ba zan a ba ai ina da ni kai.
Wallahi zama za ta
A gidan da nake aiki ya ci uban gidan nan ko 10. Allah.
Wan
Wallahi ta tashi za ka.
Ni masu kuɗi nake wannan.
Amma dai ba naka ba ne.
Eh?
Aiki kake musu.
A kamar ai kamar na ne.
A
To ni ne minister defense of gidan.
A can?
Eh, ni nake tsaron gidan gaba ɗaya.
To zauna zauna ka tsare mana ga wannan. Zauna da Allah.
Kaga. Kai da Allah ni kana a'a kokawa za ka yi da ni?
Zauna ka tsare mana ga wallahi wallahi ba kai sa ba. Dan banza. Na yi da kai din kai din banza.
Da ni za ka yi kokawa?
Dan banza ido kamar tashi liki.
Ni kai. Yau wallahi ban ci abinci ba.
Kai
To so kuke na mutu?
Dan Allah dan annabi ku haƙuri ba inda zaka je wallahi.
A'a ni gaskiya tsakani da Allah tafiya zan.
Ina?
Kaga hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba idan ba yarinyar nan ce ta tashi ba. Kuma bari in gaya ma gaskiyar lamari. Kai haƙuri ta tashi ya fi ma mutunci kawai ba zai yi ba.
Malam ka daina sa mana bakin ana magana.
Kamar yanzu shiru da bakina. Allah ya ban baki kuma a ce ba zan magana ba. Ni da bakina ka hana ni magana.
Allah ka mana shiru mana can da Allah.
Ka bari an matsa can. In ka yi saka shan fita waje wannan tafiya ta.
Wani?
Eh, in ka yi saka shan tafi ma.
A ban isa ba wallahi. Ni ka fita? A ma ban da hankali kai kisa ka bar mu da jalala ka ce ka fita?
Eh. Ashe baka da zuciya.
Ba ni da ita.
Dama ni tare na ganku.
Yayi.
Kuma yanzu mun haɗe ba?
Bari in tafi.
Da Allah zauna.
Eh a'a. Wallahi wallahi tafiya zan.
To yanzu mun haɗe ba inda zaka wallahi.
To in ba sai in kururu. Wuu jama'a!
Bari mana, bari mana.
Allah!
Me hakan da Allah?
Wallahi ce mun yi kisan an yi kisan kai.
Me hakan da Allah?
A to kuma?
Kaga abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Da an jima zan ɗauke mu ɗan tafiya wannan har banana ma za mu je sai mu dawo.
Da ni za a.
Har da kai.
Dama zan je wani waje in dawo sai ku yi gaban ni na zo na sami.
Ina?
Wa?
Wallahi ba inda zaka in na ga dama ba inda zaka je wallahi kana.
Sai ka bari sai ta fito.
Ya Imran, dama tun jiya nake so in ganka. Ban ganka ba, baka zo ba. Ina ka shiga?
Wallahi kin san kwana biyu yanda nake yi, kwana biyu ina yi a wannan gidan ne, kwana biyu na je can gidanmu kuma na kwana. Wallahi kin san mutanen ne suna da kirki, wallahi suna da mutunci. Ba zan iya wannan ɗin su wallahi, ba zan iya abandoning nasu ba. They are very sweet to me. Wallahi.
Na kwana ma?
Tashi ki ba mu guri za mu yi magana. Imrana, ina neman wata alfarma a gunka a matsayina ta mahaifiyarka.
Ina jin ki mama.
Ka ga ni haifarka na yi a cikin cikina. Abubakar kuma ni na shayar da shi ya girma a hannuna. Saboda haka na san abin da idan ya nema ya rasa zai iya shiga mawuyacin matsala. Shi ne na ce a matsayina na mahaifiyarka ina neman wata alfarma ka mun.
Mama to ai ke mahaifiyata ce. Ba na jin da akwai wani abu da za ki iya roƙa ta a duk duniya na kasa yi miki shi.
Daman ya daɗe yana son Hairana. To shi ne na ce da Allah idan da dama na wannan alfarma da na nema ka bar mai ita.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma mun kawo muku talla. Tallan Pocket Broker. In har ka kasance kana yin trading, ka san me ake nufi da broker. Kuma a cikin Pocket Broker an ware wani ɓangare mai suna social trading. Mutane da dama sun samu kuɗi da social trading. Kamar yadda nake nuna muku su a cikin screen ɗin wannan bidiyon. Zan nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Za ku yi amfani da Gmail ɗinku, sannan kuma ku saka security, sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin bidiyon nan domin mu ga daga inda kuka yi rijista. Sannan kuma bayan ka yi rijista, idan kana so ka yi trading, ba dole sai ka yi depositing ba. Kana iya gayyato mutane sannan ka yi investing da abin da suka yi a kai. Sannan kuma idan kana so ka yi depositing, nan ma akwai ɓangaren da za ka yi wannan depositing ɗin. Kowa ya san depositing nan ne inda ake saka kuɗi. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake trading da kuma yadda za ku samu kuɗi a Pocket Broker. To kamar dai haka da kuke gani, ina nuna muku ne yadda ake samun kuɗi a Pocket Broker harkan trading da kuma mutanen da suka samu kuɗi a Pocket Broker. Da haka ina gayyatan ku kuma da kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, ku zo wannan harkan domin kuma ku samu kuɗi a cikinsa. Sannan kuma akwai ɓangare na musamman na withdraw. Kowa ya san withdraw nan ne gurin cire kuɗi. Kana iya cire kuɗinka su zo cikin account ɗinka a cikin minti guda. Don haka za ku iya cire kuɗinku ta USD ko kuma ta Bitcoin, kuma kuɗin direct za su sauka cikin account ɗinku. Ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin wannan bidiyon domin yin rijista. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara gaya muku fa, kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari. Ku zo cikin wannan tafiyar domin a gudu tare a tsira tare da ku.